Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 30. Abin da ba su sani ba, duk abin da suke cidin ma na leƙensu. Emily na shigowa falonta kenan wayar hannunta ta yi ringin. Da ta duba wayar sai ta ci karo da sunan Tasmiya. Ba ɓata lokaci ta amsa. Hello? Tasmiya ta fashe mata da kuka.
Emily, dan Allah ki zo, ina cikin damuwa, ina cikin baƙin ciki. Ki zo yanzu dan Allah, ina da buƙatar taimako.
Oke, gani nan zuwa. Ta nufi matattakala da sauri ta ɗauko mukullin motarta. Ta fito da sauri ta nufi inda motar take aje. Daga unguwar da take zuwa unguwar da Tasmiya take tafiya ce ta minti 40, amma cikin minti 25 ta isa gidan. Hankalinta da a tashe saboda ta ji muryarta tana kuka, kuma gashi ta faɗa mata da bakinta cewa tana cikin tashin hankali. Tana faka mota ta buɗe ta fita, ta fara ƙwanƙwasa ƙofar Tasmiya kamin ta tura ta shiga. Yanayin yadda ta ga falon a hargitse ta san ba lafiya ba. Ta zauna kusa da Tasmiya da ke rusar kuka tana tambayar ta abin da ya faru.
Ni ban ma san me ya faru ba. Matan nan tana shigowa ta rufe inda duka, wai mijinta yana zuwa gidan nan neman ki. Gaba ɗaya Kamila ba ta da hankali. Akan Aliyu za ta iya yin komai wallahi. Gara ma ki rabu da mijinta. Ni ɗin tamun haka ina ga ke kuma.
Ba soyayya nake da mijinta ba. Kuma ya faɗa mata yanzu yana zuwa nema na? Yaushe rabon da na zo gidan nan ma?
Wa ya sani, wataƙila bincike ta har ta gane ko kuma shi ya faɗa mata? Ai maza ba su da tabbas. Zuwan ba na yanzu take magana ba, tun da wancan karan ne. Shi ma kuma ƙarya aka shirya mata, don bayan tafiyar ki Aliyu bai taɓa zuwa gidan nan neman ki ba.
To yanzu me zaki? Reporting ɗinta zaki yi ma police ko kuma yaya? Ko a faɗa Aliyu?
A'a, ba na son kowa ya sani. So nake ki kai na asibiti.
Oke, tashi mu tafi. Emily ta faɗa tana kallon fuskarta da ta ɗan kumbura kaɗan. Tasmiya ta miƙe tsaye.
Ban san inda wayata take ba. A ramin waya ke da kira na sanar da iyaye na halin da nake ciki.
Ba tare da tunanin komai ba Emily ta miƙa mata wayar. Sai ta tashi ta shiga ɗaki da sunan kiran. Sai dai a baɗini ba kiran za ta yi ba. Amfani ta da wayar da take aje a ɗakin ta saka namba Kamila ta aika mata da saƙo sannan ta goge. Ta duba inbox ɗin Emily ko za ta ga saƙon Aliyu, ba ta gani ba. Ta shiga call logs. A nan ta ci karo da kiransa da kuma wanda Emily ta yi masa. Ta ɗago ta kalli ƙofar cikin wani yanayi, sannan ta sake mai da idonta gurin wayar. Ta saka wata namba ta ƙarya ta kira ta yi cancelling.
Kin ga na kira wayar yayana saboda na sanar masa, saboda shi namiji ne, kan na faɗa masa hankalinsa ya tashi su zaton ko wani babban abu ne. Bari zuwa gobe zan sake kiransa.
Ta faɗa bayan ta miƙa Emily wayarta. Oke, mu tafi asibitin.
Wani asibiti za mu je? Kin san ba sanin garin nan ne ba.
Mu je, ni na san asibiti. Sun ƙware sosai, can ake duba London. Ni kaina can nake zuwa idan ba da lafiya.
Oke.
Ta shiga ta ɗauko jakarta da wayarta da ke ɓoye a jakar ta fito suka shiga motar Emily. Da suka isa sai likitan da ke dutin dare ya duba ta ya bata magani. Ganin kamar ciwon bai kai a bata gado ba. Amma ta ƙi yarda, wai ita ko ina ciwo yake mata. Ita dai ta fi son a bata gadon. Ganin tana buƙata ya sa likitan bata gado. A dole Emily ta tsaya tare da ita a asibitin ganin bata da kowa kuma bai kamata ta tafi ta barta ba. Dan ita ma ta tsaya mata lokacin da take cikin damuwar rasa ɗanta. Aliyu. Dama abin da kake takama da shi kenan? Yasa ka ce ba za ka min kishiya ba? Sai ta waje? Abin bai tsaya iyaka kan Emily ba, har da Tasmiya ƙawata Aliyu. Emily ta turo saƙo ta faɗa min komai. Ta faɗa min ka santa a kaina. Shi yasa ka zaɓi korata. Ta faɗi yadda kake zarya a gidan Tasmiya gurin neman ta. Ka nuna kafira ta fi matarka muhimmanci, Aliyu. To na bar maka gidan, sai ka ɗauko ta ka kawo. Dama ai ta faɗa min lokacin da bana gidan har cikin gidan ta kwana. Kai wa ɗanta jana'iza. Ka kyauta. Shi ne saƙon da ya fara cin karo da shi a wayarsa a safiyar yau. Ya dafe goshinsa yana kallon lambar Emily da Kamila ta yi screenshot ta tura masa ta WhatsApp tare da saƙon da ta aiko mata. Da ya kwafin lambar ya duba sai ya ga lambar Emily ɗin ce. Amma me zai sa Emily ta yi haka? Bai samu amsa tambayarsa ba sai ga kiran Tasmiya ya shigo wayarsa. Wannan karan bai amsa ba, har wayar ta gaji da ringin bai kula ba. Sako ne ya biyo bayan kiran. Tasmiya tana sanar da shi Kamila ta yi mata duka jiya da daddare a asibiti ma ta kwana.
A'a!
Aliyu ya faɗa yana zama a bakin gadon ɗakin na hotel. Da kansa ya kira ta sai ta ɗaga tana kuka. Me ya faru?
Baka ga saƙona ba?
Na gani. Garin ya ta miki duka?
Ba.
Ban san wa ya faɗa mata kana zuwa neman Emily gidana ba. Ban san hawa ba, ban san sauka ba, sai ganin ta ne a falo na babu bayanin komai ta hau duka na.
Amma jiya ke kika kira ni kika ce min kin je gidan neman ta bata na. Ina kika samu namba ta?
Mai gadin ka dai ya bani da na kira ban same ta ba. Sai ya ce bari ya bani namba ka na kira. Ka ce baka dawo gida ba. Sai na dawo gidana, ina zuwa ba jimawa sai ga ta ta shigo, kawai ta hauni da duka. Har tana faɗan sai ta kashe ni. Ban san hawa ba, ban san sauka ba. Aliyu, bani da kowa a garin nan sai Allah. Ba na son wani tashin hankali. Duk abin da za ku yi ya tsaya a tsakaninku da Emily da Kamila. Ka ja Emily kunne don Allah ta daina saka ni a cikin rigimar ku. Babu ruwana da soyayyar da ke tsakaninku. Ni dai ina zaune da kowa ne da zuciya ɗaya.
Bata jira abin da zai faɗa ba ta kashe waya tana kuka. Ya miƙe tsaye yana tunanin damuwar Kamila. Shi ta saka masa guba, ta dake Tasmiya, bayan ta gama haukata akan Emily. Don ba Emily ya kira, don ya ji dalilinta na tura matarsa saƙon da ya sanadin da aka daki Tasmiya, kuma aka ƙara kunno masa wata sabuwar wutar. Emily ta amsa kiran ba yabo ba fallasa. Hello? Emily? Na'am? Kina ina? Me kike yi yanzu? Ta kalli kicin ɗin da take zuba Tasmiya abin karya da Cidin mata shirya, domin ita ta kwana da ita a asibiti, sai washe gari ta dawo. Ina gidana. Wata magana ta shiga tsakaninki da Kamila? A'a. Tasmiya fa? Me yasa ka tambaya? Me yasa kika tura matata sako cewar ina zuwa neman ki a gurin Tasmiya? A take ran Emily ya ɓaci. Matarka ba ta da hankali. Wani irin magana ne wannan? Sai ka ce a kanta aka fara aure? Kwanan baya ta yi min cin mutunci, yanzu kuma ta je ta dake Tasmiya. Hakan bai mata ba sai ta haɗa da ƙarya cewa na aika mata saƙo? Kar ki sake kiran matata mahaukaciya. Kar ki sake faɗin wata magana mara daɗi akan matata. Ban kira ki don ki zage ta ba, sai dan na tabbatar da abin da na ji ko na gani. Ka san matarka za ta iya shirya komai saboda kanta. Cikin abin da za ta iya shirya har da tura kanta saƙo da nan baki? Emily, kar ki maida ni ɗan iska mana. Na san matata tana da kishi, amma idan an ciza dole ne a hura. Emily ta yanke kiran ba tare da ta ƙara cewa komai ba, hakan kuma ba ƙaramin fusata Aliyu yayi ba. Makullinsa ya ɗauka da wallet ɗinsa ya fito daga hotel ɗin, ya shiga motarsa. A hanyarsa ta tafiya gida Nura ya kira shi, ya sanar masa Dr. Abi yana cikin Port Harcourt. Ka je ka gan shi misalin ƙarfe 9. Na yi magana da Dr. Usman, zai haɗa ku sai ku yi magana. Ya baka ranar da ya kamata ku haɗu. Idan Abuja za ka same shi, sai ka je. Idan kuma zai iya duba ta idan ya shigo Port Harcourt, duk ɗaya. Domin yana yawan shigowa nan aka ce. Ok, na gode Nura. Zan shirya zuwa 9 na safe na tafi gurin. Ka turo man da adres da lambar Dr. Usman ɗin. Ok. Daga haka suka yi sallama. Aliyu ya koma gidansa, sai ya samu Kamila ta masa gyara, wato ta hargitsa gidan gaba ɗaya, ta fashe duk wasu abubuwa da za ta iya fasawa ta watse wasu. Zama ya akan matattakala ya dafe kansa yana ambatan Allah. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa yawa kansa kuma yawa Kamila alƙawarin ba zai ƙara aure ba, har da gudun tashin hankali da ƙananan maganganu. Ashe dai ko yanzu bai tsira ba. Emily. Cikin ɓacin rai ta fito daga kicin ɗin. Vito da ke zaune akan dining yana karyawa ya bi ta da kallo. Jiya biki kwana a gida ba. Emily ta kalli Chidinma. Dan ta san Vito baya kwana a gidan, balle ya san ta kwana ko aka san haka. Ni ba ƙaramar yarinya ba ce. Ina da damar na kwana a duk inda nake so. You are just 25 years old, kuma kina ƙarƙashin iko na. Dole na san duk halin da kike ciki. Ta juyo a fusace. Wai duk wannan gatan da wannan kulawa da kake bani, kana bani ne saboda kai iko da ni? Ka juya ni yadda kake so? Da zarar na yi abu sai ka ce ina ƙarƙashin ikonka. Baiwa ce ni? Nawa ka biya ka siye ni? Babu kuɗin da zai siye ki a duniyar nan, Emily. Ina kula da shiga da fitarki ne saboda ke matata ce. I'm not your wife. Ni ba matarka bace, ba matar kowa bace. And I need another maid. Ba na son Chidinma. Chidinma ta kalli Vito tana girgiza masa kai idan tana cika da hawaye.
Don Allah kar ku kore ni a aikin nan. Da shi kaɗai na dogara, da shi nake komai na rayuwata.
Emily ta ɗauke kai ta fice riƙe da abincin. Motarta ta koma ta shiga, ta ɗauki hanyar asibiti don ta kai wa Tasmiya abin karyawa. Bayan ɓacin ran Aliyu na zarginta da abin da bata aikata ba, yanzu kuma Vito ya ƙara mata da nashi. Ta faka mota a haraba da aka tanada domin aje ababen hawa, sannan ta fito riƙe da abincin ta nufi cikin asibiti. Tana ta faranta da fuskar ta a ɓace kamar za ta yi kuka.
Da alama kin fi ni tsada, shi yasa biki neme ni ba. Ta karkato kaɗan ta kalli gefenta, sai ta yi arba da fuskar likitan da ya taɓa bata katinsa saboda rashin lafiyar London, tare da wani likita a gefensa. Hai, ashe kin gane ni. Ta yi murmushi. Wancan karan na manta ban tambaye ki ba. Are you married? Kar mijinki ya fasa min kai. No. Cool. Ya mai jikin? Ai ya rasu. Ta faɗi cikin wani yanayi mara daɗi, idan tana son tara hawaye. Ayya, I'm sorry. Ya faɗa cike da tausayawa. Ta sauke kanta ƙasa ta ci gaba da tafiya har suka isa gurin da zai shiga. This way, ma'am. Ta kalli hanyar da zai bi. No, ni nan zan bi. Akwai wata ƙawata da bata da lafiya, ita na kawo abinci. To kuma ba za ki zo mu gaisa ba? Mun gaisa a nan ai. Asibitin nan na da mutane da yawa. Ba zan iya sai da ke ba. Ni ma akan hanya nake, nan da minti 40 zan bar garin. Ya faɗi yana kallon agogon hannunsa. Da alama baki san waye Dr. AB ba. Ki zo kawai ku gaisa. Likitan da ke tare da shi ya faɗa. A yanzu kuma Emily ba ta da wani zaɓin da ya wuce ta yi abin da ya kamata. Duk da bata san makasudinsa na son hakan ba. Da suka jera suka fara tafiya yake faɗin, dama alamu sun nuna baki da aure. Amma na yi tunanin mutumin da ya sa aka nemo ni na duba yaron ki shi zaki aura. A'a. Kin yaudare shi kenan? Ani ba na soyayya da kowa. Babu zancen aure a gabana, ba zan sake yin aure ba, balle har na yaudari wani. Ya ɗan taɓe baki kaɗan. Da alama ‘yan uwa Rijali sun ɗanɗana miki gubar soyayya. Kin huta ai. Ni ma dai ba a ɗanɗana min gubar ba, amma soyayya ba ta burge ni. Shi yasa mutane har mamaki suke, wai ina da shekara 37 na doshi 40, amma ban yi aure ba. Ya buɗe mata ƙofar ofis ɗin da za su shiga yana faɗin, "Ladies first." Sai da ta fara shiga sannan ya shigo. Kana ganin ofis ɗin ka san ba nashi ba ne, amma a haka yi mata gurin zama. Ya duba agogon hannunsa. Wani kake jira ne? Ta tambaya tana jin sakewa da shi kamar yadda ta ce a farkon haɗuwarsu. Sai ya murmushi. Abin dariya ne, ni ba na jiran wani sai dai a jira ni. Amma ban sani ba ko abubuwa za su canza wata rana, ni in zo ina jiran ki. Me yasa baka jira? Wani mataki ne Allah ya kai ni, ba na jira sai dai a jira ni. Saboda kullum na tashi aiki, har sai na ture idan ina son hutu. Saboda haka ya zama mutane sai dai su jira ni, idan na gama wani aikin sai na fara nasu. To amma me yasa kake duba agogo? Ya waro ido. Ashe dai ke ma kin iya sa ido. Da rufe ido tana murmushi. Likitan da ke tare da shi ya murmushi ya miƙe tsaye ya fice daga ofis ɗin. Ya kamata ki saka min lambar wayarki saboda mu riƙa gaisawa ko? Dan na lura kin fi ni tsada. Shi yasa da na baki lambar wayata baki kira ni ba. Yana magana yana kallon ta ta buɗe ido. Gashi ko sunanki ban sani ba. Emily, wani lokacin ana ce min Aisha. Eh, nice name. Allah ya sa baki a kyamar musulmi. Kai baka kyamar Kiristan? Ya girgiza kai. No, ko kaɗan. Mahaifiyata ahlul kitab ce, ita Kiristan ce. Kin ga bani da hujjar kyamarki. Ta nuna shi. Amma kai, a'a, ni musulmi ne, mahaifina musulmi ne. Aljanna da ta aure ni ma ta hana na aure musulma ce. Emily ta ƙyalƙyale da dariya. Interesting, ya faɗi yana kallonta da murmushinsa mai kyau. Wace aljana ta aure ka? Haka suke cewa, wai saboda kullum cewa nake ni ban ga wadda ta yi min ba. Amma ina tunanin ta fara gajiya da ni ta kusa saki na. Da sake ƙyalƙyalewa da dariya. You are so funny. Yeah, my second job is to make you laugh. Tana ƙoƙarin saka hannunta ta rufe bakinta daga dariyar da take, daktan da ya fita ɗazu ya kwankwaso ƙofar ya turo ya shigo. Aliyu na bayansa. A lokacin ne Dr. Abi ya miƙe tsaye. Baƙonka ya zo late, jirgi na ya kusa tashi. Dakta, haƙuri za ka yi ka saurare shi, kuma ka ba mu lokaci ba sai mun yi ta daku ba. Cewar likitan da ke tare da Aliyu. Dr. Abi ya girgiza kai. Zai yi magana, Emily ta kalli Aliyu da tun da ya shigo ita yake kallo. Ta ce da dai ka saurare shi, ba zan ji daɗi ba idan ka tafi baka ji uzurinsa ba. Emily, ai ba zan ce miki a'a ba. Ya koma ya zauna sannan ya nuna Aliyu kujera. Malam, bismillah. Aliyu bai zauna ba, dan baya son ya magana cewar yana son a duba matarsa ne a gaban Emily. Sannan kuma yadda ya samu Dr. Abi, jikinsa ya bashi kamar ba za su samu jituwa ba, saboda alamu sun nuna masa Dr. Abi is arrogant. No, ka ba mu katinka kawai, I will contact you through it. Dr. Abi ya ɗan taɓe baki kaɗan, Ok, Dr. Usman zai baka katina. Ya miƙe tsaye yana kallon Emily da murmushi a fuskarsa. Ita ma ta miƙe tsaye. To yanzu kuma sai yaushe? Sai ran da ƙaddara ta yi nufin sake haɗa mu, sai mu haɗu mu gaisa. Eh, idan ƙaddara ta sake haɗa mu, to na san manufar hakan kuma zan baki mamaki. Fatan alkhairi. Ya rusuna mata kaɗan sannan ya wuce ya buɗe ƙofar. Ta bi shi da kallo tana murmushi har ya fice. Dr. Usman ya masa rakiya. Sai da suka fice sannan ta mai da idonta kan Aliyu, sai ya gwasale ta. Ashe haka kike da arha? Ya faɗa fuska ba yabo ba fallasa. A take ta haɗe ta turo baki. To me yana mun magana? Ba mun yi faɗa ba? Na miki magana, zo ki sa wuƙa ki yanka ni. Ta sauke idon ta ƙasa. Karin kumallo kika ka masa ne? Na Tasmiya ne. Ta amsa da ɗan fushi. To ki ɗauki abincin ki fice, ko gadon ofis ɗin ya bar ki ki yi. To ka daina mun faɗa kamar wata ‘'yarka mana. I'm your boss. Tarbiyyar ki yanzu a ƙarƙashina take, dole na gyara miki zama. Ta duka ta ɗauki abincin ta nufi ƙofa, ta buɗe ta fita, sai gashi ya fito. Tasmiyan da kika yi sanadin aka yi mata duka, yanzu shine zaki ɗauki abinci ki kai mata babu ko kunya ko? Nan ta zaburo masa ta jiyo a tsawace. Ni ban aika matarka saƙon komai ba. Babu dalilin da zai sa na yi maka ƙarya. Babu dalilin da zai sa na tura matarka wannan saƙon. Kai ma idan kana neman janye kanka daga jikina ne, ba sai ka yi min sharri ba. You can walk away ba tare da ka dasa min baƙin ciki ba. Ba sai ka zarge ni da abin da ban aikata ba. Ta ƙarasa magana idan tana cika da hawaye. Kallanta kawai yake har hawayen suka zubo mata, ta sa hannu ta share. Ya ciro wayarsa daga aljihu ya kama chat ɗin da Kamila ta aika masa daidai gurin da namba wayar Emily ta fito ya nuna mata. To waye aika? Vito? Emily ta karɓi wayar ta duba. Ganin namba wayar ta yi matuƙar bata mamaki. Wallahi ban aika ba, ban tura mata wannan saƙon ba. Kuma Vito baya ɗaukar wayata. To waye aika? Ya tambaya sannan ya karɓe wayarsa. Ta yi shiru tana nazari. Babu wanda ya faɗo mata a rai sai Chidinma da Tasmiya. Chidinma ta taɓa ɗaukar wayarta. Tasmiya kuma ta karɓi wayarta a jiya, ta ce za ta kira ta sanar da iyayenta. Sai dai bata sa ran Tasmiya za ta shirya wannan ba. Chidinma kuma bata iya Hausa ba kamar haka. A ina ma nambar Kamila ta fito bayan ta yi blocking ɗinta? Wa ya karɓi wayar ki jiya? Tasmiya ta ce za ta kira iyayenta bayan Kamila ta mata duka. Amma Tasmiya ba za ta yi haka ba. Ƙarfe nawa kika je gida? Ta yi shiru tana nazari. Ƙarfe 9 ta yi bayan mun gama waya da kai ne. Ya duba lokacin da saƙon ya isa, sai ya ga da safen nan aka tura masa shi. Ya duba kiran da Tasmiya ta yi masa jiya, sai ya kalli Emily. Kar ki yarda in riga ki isa ofis. Kamar ya kuma? Yaushe na kai mata abin karyawa har na koma gida na shirya na tafi ofis? Wannan matsalar ki ce, kamin ki zo nan ya kamata ki wannan tunanin, ba yanzu ba. Ta kalle shi tana mamakin yadda yake ƙoƙarin tsanarta. Me yasa ka tsane ni ne yanzu? Ban tsane ki ba. Zan aje mata abinci sai in tafi. Ya ɗaga mata kafaɗinsa alamar he don't care. Da sauri ta yi gaba da abincin ya bi bayanta har sai da ta shiga ɗakin da Tasmiya take. Tana zaune akan gado tana waya Emily ta shigo. Shigowar Aliyu ya sa ta yanke waya tana jin wani yanayi na daban tare da mamakin ganinsa a lokaci ɗaya. Emily ba za ta iya faɗa cewa za ta je gurin aiki ba saboda kar Tasmiya ta ji kamar ta fifita aikinta akan lafiyarta. Da haka ta ce, "Ga abinci nan ki karya, zan tafi yanzu, ina da uzuri." Ta kalli Aliyu sannan ta fice. Tasmiya na mata godiya murya ƙasa-ƙasa. "Ina kwana?" Tasmiya ta faɗa bayan Emily ta fice ta bar Aliyu. Madadin ya amsa mata sai ce, "Do you plan all this?" Ta sake dubansa kamar da can ba kallonsa take ba. Ban fahimta ba. Kin fahimta, Tasmiya. Don't deny it. Emily ta ce ba ita ta aika saƙon nan ba. Kuma ka yarda da ita? 100%. Ta nuna kanta, gabanta na faɗuwa sosai. To me yasa ni ka zarge ni? Me zai sa na aikata haka? Yaushe ma na ɗauki wayar Emily? Ya saka hannayensa duka biyu a aljihu. Ban sani ba tukunna. Abin da na sani a yanzu shine Emily ta yarda da ke. Ban sani ba ko ta faɗa miki labarinta. Ta sha wahala sosai kamun ta haɗu da mu. Ta haɗu da musulmai masu gurɓataccen tunani da son zuciya. Sun bar mata taban da take kallon kowane musulmi a haka yake. Sai dai haɗuwa ta da ita da kuma ke ya fara sauya tunaninta. To bai kamata ta samu wani nakasu ba. Ko da musulma ce, bai kamata mu ci amana junanmu ba. Kuma mu watsar da yaddan mutanen da suka aminta da mu. Yana kaiwa nan bai tsaya jiran abin da za ta faɗa ba ya fice ba tare da ya bata haƙurin zubar hawayen da take ba.
Sai da ya fice sannan ta share hawayenta. Yau haƙurin me zai bata? Ai babu wani ban haƙuri, tunda me aka mata? Rada ita ce matai. Kamar da yadda ya faɗa mata ne, wannan bayanan da ya mata su ne tsallar gaskiya. Ruwa cikin cokali kuma ya ishi mai hankali wanka. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.